Cikin waɗanda suka raunata. Ga Isaac Khalid da ƙarin bayani daga Abuja.
An firgita, an ruɗe, sannan gwamman mutane sun ji munanan raunuka, wasu kuma sun mutu akan iyakar ta Najeriya da Kamaru mai hada-hada. Ana fama a asibiti. Hukumomin Kamaru sun ce dukkan waɗanda suka mutu 'yan Najeriya ne, amma akwai 'yan Kamaru cikin waɗanda suka jikkata. Wannan yanki na da matuƙar muhimmanci ga 'yan kasuwa, yayin da gadar ta haɗe garin Gamboru Ngala na jihar Borno ta Najeriya da garin Fotokol na Kamaru. Jami'ai sun ce wannan ba hari ba ne. Wani yaro ne ɗan ƙasa da shekaru 10 ya tsinci gurneti a bola, ya yi zaton wani ƙarfe ne na bola jari. An ce yana so ya sayar ne ga masu bola jari a kasuwar ta kan iyaka. Yaron na cikin waɗanda suka mutu a fashewar abin. Ba dai san yadda aka yi har aka yasar da gurneti a juji ba. To amma lamarin ya ƙara nuna halin rashin tsaro da ake fama da shi a yankin, inda sojojin Najeriya da na Kamaru ke yaƙi da Boko Haram da kuma ƙungiyar ISWAP. Rikicin na fiye da shekaru 10 ya yi sanadiyar kashe mutane fiye da 30,000 da raba wasu miliyoyi da muhallansu a ƙasashen yankin tafkin Chadi. Rundunar haɗin gwiwar sojojin ƙasashen ta kasa kawo ƙarshen tashin hankalin, kuma janye sojojin Chadi daga cikin Najeriya a baya-bayan nan na haifar da matuƙar fargaba a zukatan al'ummomin Najeriya da ke kusa da iyakar ƙasar da Chadin. Ishaq Khalid, BBC Hausa, daga Abuja a Najeriya.
Yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Tarayyar Turai ta yi Allah wadai da abin da ta kira katsalandan ɗin Turkiyya a Libya, bayan da Turkiyya ɗin ta tura sojoji domin tallafawa gwamnatin ƙasar da aka amince da ita. EU dai ta ce hakan ya ƙara rincaɓe halin da Libyar ke ciki. A ranar Litinin, yaran madugun mayaƙan nan Khalifa Haftar suka ce sun ƙwace iko da birnin Sirt mai gaɓar teku. Akalla mutane huɗu ne aka kashe, ciki har da yara uku, a wani harin da 'yan bindiga suka kai a kusa da wata makaranta a arewa maso gabashin Kenya. Mayaƙan na ƙoƙarin lalata wasu na'urorin sadarwa ne. Jami'ai sun ce Al-Shabab ce ta kai harin, kuma idan har hakan ta tabbata, to zai kasance hari na biyu da ƙungiyar ta kai a Kenya a makon nan. A yau ne Kiristoci Kibɗawa da ke bin lissafin kwanan watan Julian ke bikin Kirsimeti. Waɗannan hotuna ne da aka ɗauka a garin Bait Laham, inda aka yi imanin nan ne aka haifi Almasihu, lokacin da Kiristocin mabiya ɗariƙar Orthodox daga ƙasar Girka suka je ziyara ranar Lahadi. To wani nau'in filfilo ko ba mota mai girman gaske da aka ce shi ne ake da shi a Afirka na daga cikin ƙwarin da ba a san komai game da su ba a duniya. Kusan ba komai aka sani game da shi ba a kimiyyance kuma. A yanzu haka wata tawagar masu bincike daga Faransa ta isa a Jamhuriyar Tsakiyar Afirka domin ganin ko za su samu sanin wani abu game da wannan halittar. Ga Buhari Muhammad Fage ɗauke da ƙarin bayani.
Dole ka amsa cewar yanayin da ke akwai a nan yana da kyawu matuƙa. Damar bincike kuma ba sai an faɗa ba. Ɓoye a wani wuri cikin wannan dajin, malam buɗa mana littafi, to amma ba kowane irin nau'i ba. Waɗannan mutanen na neman nau'in malam buɗa mana littafin da ake kira Papilio antimachus, mafi girma a Afirka. Binciken kuma na da gajiyarwa.
Mun yi amfani da dabaru daban-daban. Dole mu duba gaɓar kogi a saman itatuwa, muna neman tsirrai daban-daban tare da masana tsirrai, tare da kuma neman ainihin tsiron tare da jirgi mara matuƙi.
Kawo yanzu, wannan shine abu makusanci da suka samu, wani zane da wani daga cikin masu binciken ya yi. Malam buɗa mana littafi mafi girma a Afirka tare da fuka-fukansa na daban masu launin ruwan goro da ɗishi-ɗishin baƙi. Tawagar na son ƙara nazarin matakan rayuwarsa na farko da suke da mahimmanci wajen fahimtar girmansa da tsawon rayuwarsa. To amma hakan ba abu ne mai sauƙi ba.
Mun samu kanmu a dajin da aka sare wanda kuma ake ayyukan haƙar ma'adanai a cikinsa, abinda bai sauƙaƙa lamurra ba. Su kansu dabbobi ma na neman su, manya har da ma ƙanana.
Kawo yanzu dai ba a samu nasara a binciken ba, to amma babu wanda yake shirin sarewa. Wannan dajin na ɓoye asiransa, kuma waɗannan mutanen za su ci gaba da ƙoƙarin gano su.
To a fagen wasanni kuwa, yanzu haka ana can ana bikin zaɓen gwarzon ɗan ƙwallon ƙafar Afirka na bana na wannan shekara a birnin Hurghada na ƙasar Masar.